Boko Haram a cikin gari. Ya mai girma gwamna Professor Babagana Umara Zulum, gwamnan mu na Borno. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, idan ka ga Boko Haram na jejin nan sun kare, sai ka bada dama an fara kashe na cikin gari. Boko Haram na cikin gari na aji camp da na local government, local government da an je an ajiye su. Wayannan mutanen suna waya da ƴan uwansu. Idan an kashe wayancan, to wallahi, wallahi wayannan idan an je kashe wayancan, wayannan za su gama da garin. Boko Haram baya tuba. Duk tuban Boko Haram kariya ne. Ana guro mai girma gwamna Babagana Umara Zulum, gwamnan mu mai adalci, wanda mun san ya damu da talakawansa, amma sai yanzu ne ka nuna mana cewa ka damu da talakawan. Tenure ka na farko, wallahi tallahi, ni shaida ne, ni shaida ne ka damu da talakawa. Tenure ka na biyu ma ka damu da talakawa. Ka zo ka tara wasu 'yan iska ECOMOG a bayanka, su suke baka banzan shawara. Sun zo sun zuba ka a ruwa, sun zuba maka ruwan zafi, sun zuba maka ruwan batir a kanka, sun bar ka talakawa. Yau wai talakawa Maiduguri suna zagin ka. Wallahi kai ka ɗora kanka, kai ka ɗora kanka. Wayannan 'yan Boko Haram da ka zo ka tara a cikin gari, ka ba da dama mu zo mu yayyanka su. Ka ba da dama sojoji su kashe su, ko 'yan JTF, ko 'yan garin ma a kashe su, har jarirai kar su bari. Idan an yi wannan, wallahi na jejin nan kashe su minti 30 ya yawa za kashe su. Kamar inda ka je ka haɗa kai da sojojin sama, sojojin kasa, da wayansu manya-manya mutane, ka haɗa kai da su again a kashe wayannan 'yan cikin gari. Boko Haram da suke cikin gari da yawa sun gudu sun koma jeji. A tambayi manyan sojoji sun sani. Wai yau washe gari raini wayon da aka yi wa raini wayo ma, wai a ce an kawo ma manya-manyan barikin sojoji hari. Wallahi kariya ne. Wallahi soja fi ƙarfin mutum. Wallahi soja, soja nawa kuke ba soja salary? 80,000, 100,000. Kamsila nawa kuke ba kamsila salary? 400,000, 500,000. Kamsila uwar me yake yi? Chairman local government kansa uwar me yake yi? Kun taba ga chairman ya ɗauka bindiga je jeji neman Boko Haram? Duk matsayin, duk salarin da kuke ba manya-manyan chairman, su rep, su senator, su member, duk a karba a ba sojoji, a ba 'yan JTF, a ba 'yan hunters, a ba 'yan vigilante. Fadan nan zai kare. Magana na biyu, manya-manya makamin bindigogin da kuka ba 'yan Boko Haram suna zuwa neman 'yan uwansu a jeji, kariya ne. Ku karba wannan kayan a ba ma 'yan JTF da hunters da vigilante. A ba 'yan JTF manya-manyan bindigogi, na rantse da Allah mu za mu ci uwarsu, a bar ma sojoji su huta a gida. Me Boko Haram? What is common Boko Haram? Me Boko Haram? Ya mai girma gwamna, mu muna da niyya mu cire ka a kunya. Tun farkon Gora a Maiduguri muna da niyya, mu mun yi niyya mu cire ka samu a kunya, kuma mun cire state namu a kunya. Da Boko Haram a cikin gari ke kama mutane, na kashe mutane. Mun zo mu doka Gora, mun kore su har jeji, muna bin su har jeji. Aka zo aka rage karfin mu. Ya mai girma gwamnan mu na Borno, Babagana Umara Zulum, shugaban mu Baba Lawan, shugaban mu Balawan, wallahi kai ma ga naka shawara. Iliya Baba, wallahi kai ma ga naka shawara. Mai sector 8 Babangida Sa'ad, mai sector 9 Yawu, mai sector 10, kai duk wani mai sector 1 to 10, na rantse da Allah ku tashi ku dage. Wallahi tallahi iya ku sector 1 to 10 manyan mu na gaskiya mun kai ku gama wannan fadan. Wannan raini wayo suka yi mana. Mu tashi irin na da, ku je local government by local government, ku tara yara su tashi irin na da. Me Boko Haram don gusun uwarsa? Me Boko Haram? In ba mun cinye na mutum da ba, Allah shi ne mun albarka. Allah yau a ce eh za fara aiki kamar na da, ba a yanci, ba munafurci. Wallahi tallahi ni da kaina na yau nake, yau zan koma wajen aiki na. Me Boko Haram? AK a hannun shi, kun ba mu pump action, pump action me zai yi mana? Kun zo kun ba su AA, kun ba su RPG, a haka muna yakan su. Kun zo ku rage mana, kun zo ku rage mana power mu. To sako nake tura gwamnan Borno, ku tura mishi ya same shi, dan Allah dan Annabi a mishi sharing ya same shi. Wallahi tallahi shekaran ka biyun da ya rage, mu za mu cire ka a kunya, ba tare da soja ba, ba tare da police ba, ba tare da civil defense ba. Su zauna su huta, mu mun ce musu mun yafe musu su huta. A ɗauka a bamu kayan yaƙi kamar inda an ba 'yan Boko Haram, a bamu mu ma. A bamu mu ma, a bamu.
Yau nake maka magana, ina da ciwo a kafana, na hau bom a jeji, na hau bom a Limankara, ba gwamnatin da ya taimaka mun. Shi ma a tura mu shi gani. Kun ba mu makamai mun je muna yaki da Boko Haram, mun yi rashin lafiya, ba mana magani. Dole ba iya ni kare ba ne, ire-ire na diyawa sun yi kyau, ba damu da su ba. Amma mu a haka mun za mu koma aiki, za mu koma aiki, a ba mu manya-manya makamai, za mu koma aiki. Boko Haram din banza, Boko Haram din ofi. Na rantsa da Allah, in ba mun tara wani state ba, Allah shine mun albarka. Amma kun ki ku ba mu bullet na form action da ake ba mu ma irga mana ake yi, ana irgawa. Na rantsa da Allah, na taba shiga jeji, bindiga na ba bullet. Soja ya ce mun ga bindiga na, kai amfani da shi. Extra bindiga an doka ban ina amfani da shi. Yau da bakinka ka fita kace akwai Boko Haram, ga Boko Haram a cikin gari, ga Boko Haram a aji kam an tara.
Wato jama'a.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi mai albarka, barkamu da haka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka fara ji daga bakin wannan mutumi da muka ɗan sa muku yanzu akan Boko Haram. To wannan shine dai abin da yake faruwa game da Boko Haram, wanda idan muka shiga cikin bidiyon gadan-gadan za ku ji ainihin abin da yake faruwa. So a kullum ana ba da shawara wa gwamnati, ya kamata su tsaya da gaske su yi abin da ya kamata, ba wai su tsaya suna yaudarar mutane ba. 'Yan gari suna tabbatar da cewa ga shi suna da matsala iri kaza iri kaza na Boko Haram, kuma ga hanyoyin da za a bi wajen a magance wannan matsalar. Amma kullum gwamnati sai dai ka ji tsit kawai tana kawo nata irin shiriritar. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan domin jin yadda ta.
To jama'a, jiya ne wani bidiyo akan yadda nake ba gwamna Zulum shawara akan cewa in har da gwamnatin Najeriya, sojojin Najeriya ko kuma da gwamnatin Najeriya zai dogara akan cewa ta kai masa tsaro a arewa a Maiduguri, to na rantse da Allah ba bai shirya fita daga cikin tsaron ba. Mutane suna ce min wai na nuna cewa ya je ya haɗa kai da Nijar ko da Chadi ko da Cameroon, kuma ya yi amfani da matasan cikin gida domin kawo wa kansa tsaro, Maiduguri tsaro. Wai mutane suna cewa wai ban da hankali. Wai ya za a yi ya rabu da gwamnatin ƙasa ya je ya nemi wata ƙasar? To ai ga misali da yawa ai. Ka je ka duba Kano mana, na rantse da Allah Kano da ta dogara da federal a ce wai su za su ba su tsaro, su za su ba su 'yan sanda, su za su ba su mobile, su za su ba su sojoji, wallahi Kano da a yanzu yanda ka ga Maiduguri haka Kano za ta koma. Amma da yake mutane ne masu hankali, masu zurfin tunani, su da kansu suke ƙirƙiro wa kansu tsaron ƙasarsu. Shi yasa suka gagari duk wa'annan munafukan shugabannin, wa'annan 'yan ta'addan sojojin da wa'annan 'yan ta'addan shugabannin masu kashe arewa, shi yasa Kano ta gagare su. Ka je ka tambaya a Jibiya a lokacin da suke faman tsaro, da abin ya gagare su suka tabbatar da cewa sojojin Najeriya munafukai ne, 'yan daudu ne. Zuwa Nijar suka yi, suka ɗauko hayan sojoji, suka ɗauko hayan sojojin Nijar, suka zo suka musu aiki a iya yankin Jibiya, sai da suka tabbatar sun samu zaman lafiya sannan suka koma. Amma 'yan Maiduguri, in banda dolanci da shugabannin Maiduguri da nuna cewa su suna mulki mai kyau, ba su da aiki sai dai rimi-rimi su je Abuja su ce ba su da tsaro. Wa ya gaya muku gwamnatin Najeriya an kafa ta ne don ta kawo muku tsaro? Ya kamata ku yi hankali ku duba mana. Shekara 15 ai ba kwana 5 ba ne. Kai yanzu kai gwamna Zulum ma ba abun kunya ne ka ɗauki kafa ka zo ka ce wai zaka dinga tafiya Abuja kana ba da misalan ka ba? Ai in ba ma mahaukaci ba, in ba kai ka zama mahaukaci ba, shekara nawa kai kana magana cewa babu tsaro a Maiduguri? Eh, shekara nawa kai kana magana babu tsaro a Maiduguri? Kullum daga an tashi sai dai ku je ku ce an kawo muku sojoji, an ɗauke sojoji, bai kamata a yi kaza ba, bai kamata a yi kaza ba. Sai ka rasa ina hankalin 'yan Maiduguri yake tafiya. Eh, sai ka rasa ina hankalin 'yan. Amma abin nan yin sa ake yi, an yi shi da safe, an yi shi da rana, an yi shi da daddare. Amma in ba tsabagen hauka ba a ce ku ba za ku zo na ku kawo kanku tsaro ba. Daga zaran kun zo kun tsaro wa kanku tsaro, abin da zai ba ku zaman lafiya, kawai sai federal ta zo ta shiga, ta zo ta lalata muku. Haka aka yi da 'yan gora lokacin da 'yan gora suka fito, lafiya lafiya suke aikin su, an ɗauko zaman lafiya na ɗan lokaci a Maiduguri, amma federal tana shiga ta zo ta ɓata abin. Ƙarshe zunzurutun rashin mutunci da rashin adalci ma aka zo aka ce wai tubabbin 'yan Boko Haram, aka zo aka ba su bindiga. Yanzu gashi nan su ne suka zama allan kakai, sun zo sun gama ganin sirrin Maiduguri, sun gama ganin sirrin inda aka karɓa da inda aka kwata, kuma sun ɗauki bindigu sun koma sun dawo suna yaƙar ku. Ya kamata a ce 'yan Maiduguri ku yi hankali.
Ya kamata a ce gwamnonin Sinzilin ku yi hankali. Kuna boda da Chadi, kuna boda da Cameroon, kuna boda da Niger, amma a zo a ce kwakwalwar ku ta toshe, a ce wai fetal ce za ta ba ku tsaro. Ina ruwan ku da ita? Ku zama yan ɓangare mana. Ku je kudu ku ga yadda suke fitar da ma'aikatan su mana. Yanzu ga gwamnan Kano nan da aka so za a rena masa hankali, Polisa ma yayi nashi. Polisawa ma wanda da ya ga fetar tana neman raina masa hankali, ya kori na fetar din ya kawo nashi. Eh, duk irin wannan taurin kai, amma babu shi a Maiduguri. Ku ga ku masu biyayya. Idan mun fito mun ce muku yan Boko Haram ne, da haɗin kanku ake kashe Maiduguri, ku fito ku ce mana ba haka ba ne ba. To idan za ku nema kanku mafita, ku nema kanku mafita. Kana boda da Niger, kana da kyakkyawar mu'amala da Niger, kana boda da Chadi, kana kyakkyawar mu'amala da Chadi, kana boda da Cameroon, kana da kyakkyawar mu'amala da Cameroon. Iya abun nan da ake, idan ka kai musu tayi, wallahi za su taimaka maka. Amma a zo a ce mutanen da aka ɗauki nauyin su domin su kashe arewa, kuna tunanin cewa wai su ne za su kawo muku zaman lafiya? In ba rainin hankali ba, shekara 15 duk duniya ana yaki ana samun zaman lafiya, amma banda arewa. A arewa ma banda Maiduguri. Sai an taso a dinga ganin cewa wai wannan gwamna shine mutumin kirki a arewa, shine mutanen da ba su da tunani, ba su da hankali. Duk gabaki ɗaya manyan Maiduguri akwai masu tunani ne, akwai masu hankali? Kuna kallo ana cin duniyar ku, ana kashe ƴaƴanku, ana kashe danginku, ana tayar da ƙauyukanku. Yau babu wani ƙauye mai daman a cikin Maiduguri, babu shi. Kowane ƙauye yan Boko Haram sun tayar da shi. Sai ku zo ku dinga nuna mana cewa ku fetare fetare. Ya kamata kai ba a dukan mutum so uku, ko kuma ce ba a dukan mumuni so uku a rami ɗaya ba, ko kuma me ake cewa ban sani ba. Eh, an muku ɗaya, an muku biyu, an muku uku, amma kun ki ku gane. Sai an taso ku zo ku dinga cewa ku ne masu ilimi, ku ne masu biyayya. Ku je mana, kuna da matasa, kuna da makota, kuna da kuɗi, kuna da yadda za ku yi ku tsawar ku wannan ɗinsu, kuna da yadda za ku yi ku tada wata kuwa taku wadda za ta dogara da kanku ba tare da kun shiga gwamnati ba. Ita kanta gwamnati ɗin idan tana tunanin cewa wai kun zalunce ta, ita ma ku yaƙe ta mana. Me amfanin rayuwa? Kuna da inda yafi Maiduguri ne? Kuna da inda yafi inda aka haife ku ne? Kawai an zo an haɗa kai da ku, sai an haɗa kai da ku, sai kashe ku ake, sai kashe dangin ku ake, sai kashe ƴaƴan ku ake, sai mai da ƴaƴan ku marayu ake yi. Sai an yi magana a zo ana magana cewa wai mutum baya magana da hankali, baya kaza, baya kaza. Ku dinga kallon maƙotan ku mana, ku dinga kallon maƙotan ku mana. Amma za ku zo ku dinga damun mu, kuna tunanin cewa yanzu kai har kana tunanin cewa gwamnatin Najeriya za ta kama tsaro a arewa? Ai duk mai wannan mafarkin ma ya daina ai. Bayan su ne Boko Haram din, kuma su ne gwamnatin, kuma su suke ba Boko Haram ɗin bindiga, kuma su suke ba su sa'a. A tara nan ne a ɗan buɗe nan, a tara nan ne a ɗan buɗe nan. Ya kamata tunda kuka gano cewa ba za ta yi muku magani ba, kun yi kira da safe, kun yi kira da rana, kun yi kira da daddare, kuka tabbatar da cewa ba za ta kawo muku magani ba, sai ku kuka kanku mafita. Sai ku kuka kanku mafita. Duk wanda kuka ga yana da hannu ko kuma yana so ya kawo muku tashin hankali, wallahi ku batar da shi. Da yanzu tuni ko ina an koma lafiya. Amma ku zo kawai ku zo kun liƙe kawai gwamnatin Najeriya. To ta Buhari ma mayaudari dogo dan daura, ta Buhari ma bata ka zaman lafiya ba, barantana Tinubu wanda ya ɗauko kwangilan kashe arewan ne. Sai an taɓo ku, ku zo ku dinga ɗaukar misali da Kano mana. Eh, kuna tunanin cewa target ɗin Maiduguri ko ba fa target ɗin Maiduguri ba ne, target ɗin Kano ne. Amma da yake sun fi 'yan Maiduguri hankali, sun fi su tunani, sun fi su hangen nisa, shugabannin su talakawan su ne a rai, ba su yadda an kirkiro musu wasu masifu ba. Idan ma an yi niyyar kirkirowa, sai sun yi ƙoƙarin daƙilewa. Duk irin masifar da kuke gani tana faruwa a Maiduguri, wallahi a Kano aka yi niyyar ajiye ta. Amma da yake mutane ne masu hangen nisa, masu son talakawansu, haka masu son ci gaban garinsu, har yanzu ƙoƙarin yadda za a kirkiro musu masifa suke, suna ƙoƙarin kare su. Kai ƙarshe ma bari in gaya muku, sojoji ma Kano za ta fitar nata in har ta fahimci akwai raina hankali. In duk Najeriya ba a ware ba, to Kano sai ta ware kanta. Amma da yake ku 'yan Maiduguri jahilai ne, shugabannin daƙiƙai ne, kuna nan ana ta kashe ku kullum, amma sai magana cewa gwamnati ta kawo muku. Me amfanin gwamnatin bayan kun gano ita munafuka ne, in dai ba da ku a ciki ba? Ku zo kuna damun mu kawai.
To masha Allah, wannan shine da a taƙaice abin da yake faruwa a Maiduguri na wannan Boko Haramu da kuma irin shi abin da yake hange ya kamata a yi shi wannan ɗan gwagwarmaya wanda aka fi sani da Ali Suwaga. Lallai mutanen gari ƙalubale gare su, ya kamata idan suna son zaman lafiya da kwanciyar hankali, to su ɗin da kansu ya kamata su tashi su yi wa kansu aiki kamar yadda a da suka yi. Domin gwamnati in ka jira sai gwamnati ta maka, to fa ba kowane abu ne gwamnatin nan za ta tsaya ta maka. Saboda irin wannan abubuwa magana ce wacce take ta gaskiya kuma magana ce wacce take a buɗe. Sau da yawa gwamnatinmu na Najeriya, shugabanninmu, in ta jifa za ta iya tsallake kansu, to uban kowa ma ta yi ta same shi ne. Akwai abubuwa da dama wanda sun san su abun ba zai taɓa su ba.
To wannan abun yana daga cikin dalilan da zai sa sai ga ba za su mai da hankali a kan shi. In na kawo gyara ne su kawo gyara ba, in na magance abun ne su magance. Sai su ta jan jiki akan abun. Kuma da ƙarshe sai ka ga sun yi request na kuɗaɗe masu yawa dangane da irin wannan crisis da yake faruwa. Za a cire kuɗi domin a magance abun, amma kuma da ƙarshe sai dai ka ji shiru. In abun da ya shafi siyan makamai ne ko kuma wani abu da za a siya don inganta tsaro ɗin, ba za a ga an siya abun ba, kuma wancan abun ba za a ga an samu canji ba. Illa iyaka kawai sai dai a ta jan jiki. Shikenan ka rasa inda kuɗi ya yi. Bayan ka rasa inda kuɗi ya yi, sannan kuma abun yana nan yana ta ci gaba. Kuma zargin da mutane suke a kan gwamnati abu ne wanda yake a zahiri ga shi nan. Dukkan wani abu da zai faru irin wannan, tun yana ƙarami suna da ikon su daƙile shi ba tare da an sha wahala ba, sai su ta jan jiki a kan shi, su sana'antar da abun domin su ɗan riƙa samun kawai na kashewa. Shikenan sai dai a ware kuɗi manya a kan tsaro ko a kan kaza, a kan kaza, amma ba za ka san inda aka yi da kuɗin ba. Sannan ba za a mai da hankali wajen daƙile abun ba domin a ce ga shi yau an magance abun, wannan kuɗaɗe da ake cirewa dangane da gyara abun an daina cirewa. A'a, kullum sai dai a yi ta tafiya a haka. Su dai sun zama da abun kasuwanci. Kuma duk ba komai ya sa haka ba, rashin imani, rashin tausayi, saboda abun baya faɗawa kansu. Tunda inda a ce ana taɓa ahalinsu, abun yana dawowa kansu, to duk irin wannan sakacin da wannan saken ba za su yi shi ba, ba za su yi abun da ya kama da haka ba. Kuma irin wannan misalan na faɗa wa gwamnati gaskiya, yanzu ga wannan yarinya Hamdiya, akan ba da misali kawai ta yi akan gwamnan Sokoto cewa inda a ce shi ne kaza da kaza yake faruwa da 'ya'yan shi ko matansa, yanzu ya zai ji. Wannan fa kawai misali ta bara kan shi, amma wai gashi har yanzu ba a daina shari'a kanta ba saboda rashin adalci da rashin imani. Wai a dole ta taɓa gwamna. Alhalin su abun fa ba fa ya faru da su kawai misali aka bayar. To su kuma wanda abin yake faruwa da su fa, mutane ga su nan an bar su a cikin talauci, cikin wahala, cikin damuwa. Mutane da mutuncin sun dawo marasa mutunci. Mutane kamilallu sun dawo wanda suke sai a hankali. Duka wanda gwamnati tana da iko a kan taka rawar gani sosai wajen ganin ƙarshen abun nan, amma sai a ta jan jiki abun. Sai dai a zo a ta yaɗa propaganda kawai. Amma ɗan talaka da zai ɗan yi mistake kaɗan, yanzu za ka ga ana ta zare ido ana mazurai a kan shi. Ai ta zuzutawa, ai ta yayatawa. Kai ka ɗauka duniyan tashi sama za ta yi. Ga abun da ya kamata a mai da hankali a kan shi ba za a yi ba. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Muna muku fatan alkhairi kuma da sharing wannan bidiyo domin saƙo ya kai inda ake buƙata. Mun gode.